الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. عن زيد بن أسامة بن زيد بن حارثة مولى رسول، نعم.
عن أبي زيد أسامة بن زيد.
نعم. وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبه وابن حبه رضي الله عنهما قال: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم إلى النبي إن ابني قد احتضر فاشهدنا، فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها، فقام ومعه معاذ سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنهم. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي فأقعده في حجره ونفسه تقعقع، ففاضت عيناه صلى الله عليه وسلم. فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ فقال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وفي رواية: في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin, yau zama na 12 kenan, kuma muna babi na uku, babu sabar. Wannan hadisi hadisin Bukhari da Muslim ne wanda suka yi riwaya da isnadinsu zuwa ga Sayyidina Usama ibn Zaidin radiyallahu anhu ma, kamar yadda mai littafin ya rubuta ko?
Na'am, sure.
Radiyallahu anhu ma. Amma dai gaskiya radiyallahu anhum ya kamata a ce, domin Usama sahabi ne, baban shi Zaidu sahabi ne, kakan shi Harithatu sahabi ne. Lokacin da shi kasan Zaidu bin Harisata shine wanda manzo Allah ya tabanne shi.
Na'am.
Ya mai da shi ɗan shi.
Na'am, sure.
Ake ce masa Zaidu bin Muhammadin. Baya wasu dalilai suka faru, sai Allah ya ce a daina kiran shi da Zaid ibn Muhammad, na kira shi da sunan baban shi Zaid ibn Sabit bin Harithata. Daga yanzu ma kowa a kira shi da sunan baban shi. Mun sani dai shi Zaidu shine kadai sahabi guda ɗaya tilo da sunan shi ya zo a cikin Alƙur'ani.
Na'am, sure.
Falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajnakaha.
Na'am.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shi matuƙar gaske, shi ma yana son manzon Allah. Domin lokacin da aka bashi an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yantar da shi, ka san shi da khadimin sai da Khadija ne, bawanta ne, sai ta bawa manzo Allah kyautan shi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yanta shi. Da ya yanta shi sai ya ce, to na kuma baka zabi, na yanta ka kuma yanzu kana da zabi, ka ci gaba da zama wuri na ko ka koma wajen danginka, duk abin da ka zaba shi za a yi.
Na'am, sure.
Ya ce haba, wa yake barin manzan Allah ya koma wajen wani?
Na'am.
Iyayen shi da suka ji labari suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka nemi cewa ya fansar musu da shi. Sai ce na yanta shi, ga shiga ku, in zai bi ku ya bi ku. Sai ya zaɓi zama da manzan Allah fiye da zama da iyayen shi. Saboda sannan Usama ibn Zaid, daga cikin abubuwan da idan ba mu manta ba, akwai Ummu Aimana Barakatul Habashiyya.
Na'am, shehu.
Tana cikin waɗanda suka reni manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi alaihi salatu wasallam sai ya aura ma Zaidu ita. Ita ta haifi Usama ibn Zaid. Ummu Ayman al-Habashiyya ita ce mahaifiyar Usama ibn Zaid. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shi ma. Shi ya sanya zaka ji kirarin da sahabbai suke masa al-hibbu ibn al-hibbi.
Na'am.
Masoyin manzan Allah dan masoyin manzan Allah.
Ko kuma a ɗan shalelan Annabi, ɗan shalelan Annabi. Wato Annabi yana son shi, yana son baban shi. Darajar wannan da sahabbai yadda suke girmama duk abin da ya shafi abin da suka ga manzon Allah yana ba kulawa, ta sanya Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya fara sanya wa sahabbai albashi, ka san da ke a daular shi ne, a gwamnatin shi ne daular musulunci ta samu wani irin haɓaka. Sai zamana ya ce to tun da damammaki sun samu, bari a zo a sanya wa sahabbai albashi. Sai ya riƙa raba su based on grade level. To ɗan shi Abdullahi bin Umar sai ya sa masa albashin 2,000 ji shekara.
Na'am Shehu.
Amma da ya zo kan Usama bin Zaidin, sai ya sanya ma Usama bin Zaidin albashin 5,000, wato 150% ƙari akan abin da ya ba ɗan shi. Sai na Abdullahi bin Umar ya zo cewa baban shi, ina so a faɗa min abin da ya bambanta ni da Usama bin Zaidin a matsayi har ya fi ni yawan albashi.
La ilaha illallah.
Saboda matsayin mu ɗaya a cikin sahabantaka, kuma ba wani mashhad na yaƙi da ya halarta wanda ban halarta ba, kuma na samu kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A nan kai in wuce, wani zai ɗauka ya zo ya yi wannan koken ne saboda abin duniya, saboda kuɗin, amma a hakika ba don kuɗi ba ne. Yana so ya yi iktishafin tashi darajar ne, me ya bambanta shi da wancan, shin yana da wani naƙasu ne wanda har ta bayyana tun a duniya an ba shi fifiko, an ba wancan fifiko a kan shi?
Na'am Shehu.
To ya kamata ya gane dalilin, dan in abin da zai iya gyarawa ne gyara, ba dan duniyan ba. Yanzu wannan yana nufin kamar wani lokacin kashfu darajat ne ya zo, to ni mi ya mayar da ni baya akan shi, shine dalili, ba wai kuɗin ba ne yake damuwa da shi. Sai na Umar ya ce masa, eh, akwai dalili, ya fi ka domin Annabi ya fi son shi a kanka, kuma Annabi ya fi son baban shi akan babanka.
La ilaha illallah.
Wannan ne kawai dalili, ba wai wata martaba ba ce ta zahiri yayi wani abu wa addini wanda kai baka yi ba, amma dai Annabi ya fi son shi akan yadda yake son ka, kuma ya fi son baban shi akan yadda yake son babanka, shi yasa ya samu ƙarin abin da kai baka samu ba. Kaga yadda suke fifita son manzan Allah har akan ƴaƴansu. Kai ba manzan Allah ba, son wanda aka ga Annabi yana kulawa da shi, to wannan wanda ke annabin yake bashi wata kula ce ta musamman, to yana da daraja a wurin su fiye da ƴaƴansu. Kenan sun haƙƙaƙa ma'anar daman shi sai na Umar, kasan shi ya je samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi Rasulullah, na fi son ka fiye da komai ban da raina. Tuni shi daman ya ce ya fi son Annabi fiye da komai, har ƴaƴa, har iyaye, har dukiya, har komai, ce ran shi kawai ya fi so fiye da Annabi. Annabi ya ce a har yanzu imanin bai zama yadda ake so ba, ai sai ka je ka fi so na fiye da ranka. Ya maimaita, sannan manzo Allah ya ce masa al'ana ya Umar. Yanzu ba wai san Annabi ba, san masoyin Annabi ma yafi, masoyin Annabi ma yafi soyuwa akan su fiye da ƴaƴansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matsayin da sahabbai suka samu wurin manzo Allah ba abun wasa ba ne. Allah ya ƙara musu yarda.
Amin.
Falalolin Usama bin Zaid suna da yawa ƙwarai, amma yana daga abin da ake faɗa da wahala a baka labarin Usama bin Zaid a ƙare ba a faɗi wannan ba, shine a lokacin da manzo project na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe shine tajhizu jeshi Usama. Lokacin shekaran shi 18, amma ya shirya runduna, ya zanya shi shine amirul jeshi, wanda a cikin runduna akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar. Ya sanya su ƙarƙashin jagorancin Usama bin Zaid. In ba mu manta ba, lokacin Sayyidina Abubakar yana da shekara 61, amma aka dawo da shi ƙarƙashin yaro ɗan shekara 18 aka ce ya bi shi. Sayyidina Umar a lokacin yana da shekara 51, aka dawo da shi ƙarƙashin Usama bin Zaid ɗan shekara 18 aka ce ya bi shi. So to duka dai wannan yana nuna manƙaba da fada'il na shi Sayyidina Usama bin Zaid, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
To shi ya ruwaito wannan hadisin. Ƙala ya ce arsalar bintun nabi sallallahu alaihi wasallama. A nan Bukhari da Muslim sun zo da wannan lafazin a wannan hadisin, arsalar bintun nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wata daga cikin 'ya'yan manzan Allah ta aika wa Annabi alaihi salatu wassalam cewa innabni qad hutidira, cewa ɗana haƙiƙa ya kai gargara, wato baya da lafiya har ya kai gabar ya fara jan dafara, ana ganin yanzu daga nan sai mutuwa. Fashhadna, Ya Rasulullahi, ina roƙo ka halarto mu. To ta nemi zuwan shi da dalilai da yawa, amma daga cikin dalilan ba za a manta ba cewa lallai ta nemi albarkar zuwan Annabi alaihi salatu wasallam, ya zama yana halarce aka ɗauki ran ɗanta. Wannan ɗiyar an yi ta magangana wace ce daga cikin 'ya'yan manzan Allah. Ibn Abi Shaiba a musannaf ɗin shi ya ce ita ce Zainab, da ita ya faru.
Na'am sha.
To, idan ita ce, to zai zama ɗan da ake faɗa sunan shi Aliyu. Ka san dama 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu mata, ɗaya ce, uku ne kawai suka haihu, ɗaya bata samu haihuwa ba. Ɗaya daga cikinsu ita ce sai da Fatima alaihi salam, ta haifi 'ya'ya guda biyar. Na biyunsu ita ce Zainab, ta haifi 'ya'ya biyu. Sai Ruqayya ta haifi ɗa ɗaya. Aka jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda takwas ne kwata-kwata. To tunda haka ne, sai aka ce ɗayan guda uku ne cikin 'ya'yan, ko dai Zainab, in Zainab ce kamar yadda shi wannan ya sarraha, shi Ibn Abi Shayba a cikin riwayan shi ce Zainab ce, to ɗanta sunan shi Aliyu, shine ‘'ya'yanta guda biyu, ɗaya mace ce Umama, ɗaya kuma namiji ne Aliyu. To tunda ya ce inna buni qad uhtidira, to idan Zainab ce, sai malamai suka ce to Aliyu ne. Amma akwai riwayar Musnad na Imam Ahmad da kuma riwayar Imam Bukhari, su kuma sai suka wata riwaya daban cewa diyar ita Zainab ɗin, ita Umama kenan, ta samu irin wannan yanayin, sai aka kawo ta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce, Ibn Hajar ya haɗa riwayoyin, sai ce yana gani akwai yiwuwar wannan hadisin maganar Umama ake yi, kawai dai an samu wahayi da ya ce inna bni qad dira, tashifi ne, inna ibnati ne qad hudirat, ita waccan Zainab ɗin, wato Umama ɗin diyar Zainab. To sai dai aka ce to idan aka ce ita Zainab ya Umama ce abin ya faru da ita, to a zai iya yiwuwa an samu iskalin cewa ita Umama ta yi tsawon rai, ba ta rasu da yarintar ba. Sai Ibn Hajar ce to na ba abu mamaki ba ne a wurin Allah a kawo wa Annabi marashin lafiyar da ya kai gabar mutuwa, idan Annabi ya nuna damuwar shi akan wannan abin marar lafiyar, Allah ya dawo masa da rayuwa, ba abu mamaki ba ne, ce yana ma iya zama min dalailin nubuwa. Wasu kuma suna cewa idan kuma Ruqayya ce, to sunan ɗan da ya faru da ita ɗan Sayyidina Usman ne, sunan shi Abdullahi. Shi kuma ya rasu yana da shekara 6, shekara ta 4 bayan hijira, yana wasa sai zakara ya zo ya cakan masa ido, sai masa rauni a ido, sai wurin ya ta kumbura, sai zama dalilin rasuwan shi. Sai ce to idan ita ce ibnatu ɗin da ake faɗa, inna binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ko arsalat bintun Nabi sallallahu alaihi wasallama, to ana nufin idan Ruqayya ce, to dan Abdullahi ne. Wasu kuma suna ganin ma sai da Fatima ce, saboda ɗanta Muhsin shi ma ya rasu da yarinta. To ala ayi hal dai,
Na'am Shehu.
Shi hadisin dai bai bayyana bi tahdid wace ce diyar ba kuma wane ne ɗan nata, sai ce kawai arsalat bintun Nabi sallallahu alaihi wasallama, wata daga cikin 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mata ta aika zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam, tana ce masa inna buni qad hutidira, ɗana ya kai gargara, fashhadna, muna roƙo ka halarto mu ya Rasulullah. Fa arsala yuqul salama, sai da aka zo aka faɗa masa sai bai je ba, sai ya aika ɗan aiken ya ce ka je ka ce ina gaishe ta, wa ya ƙulu, ya kuma ce ka gaya mata inna lillahi ma akhaza, ai ma akhaza, abin nan da Allah ya amsa na ɗan da ya bata, ai daman inna lillahi, daman na Allah ne, walahu ma aɗa, abin da kuma daman ya bayar daman nashi ne. A nan lahu ma aɗa ana nufin kenan, ana nufin daman ɗan da ya bayar. To sai to menene ma'anan wa inna lahu ma aɗa? Ana nufin kyautar badawar Allah daban da badawar mutum.
Idan mutum ya ɗauki abu ya baka, to ya fita daga mulkin shi ya koma mulkin ka wannan abu, sai yadda ka so za ka yi da shi. Amma idan Allah ya ɗauki abu ya baka, to har yanzu yana mulkin Allah wannan abu. So da haka zai sarrafa shi yadda yake so ne. To shi ne ma'anan walahu ma a ada.
Na'am.
Abin da ya bayar, ko da kana ga kaman ya baka ko, har yanzu nashi ne, mulkin shi ne. Saboda yana da dama ya mulki abin shi da yake so. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman, kuma kowane abu yana da wani lokaci abin sanya wa ajali, abin sanya ma lokaci, abin ambata ma lokaci a wurin Allah. Fal tasbir wal tahtasib, ka gaya mata ta yi haƙuri ta kuma nemi ladan haƙurinta a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa arsalat ilaihi tuqsimu alaihi la ya'tiyannaha. Da ɗan aiken ya je ya gaya mata ga abin da manzo Allah ya ce, sai ta ce masa koma ka ce ina roƙon shi dan Allah ya zo. Wani riwayan an ce da aka zo sai da aka yi sawu uku. Zuwan farko ya ce a je a gaida ta, amma ba zai zo ba. Ta ce a koma a roƙe shi. Aka koma aka sake cewa ta ce ya Rasulullahi a daure a shigo. Ya ce a je a ce ina gaida ta, bai tashi ba. Ta kuma sake aikowa karo na uku, to shine su yi tashi a karo na uku ɗin. Fa arsalat ilaihi tuqsimu alaihi la ya'tiyannaha, sai ta sake aika masa tana roƙon shi, nan ba rantsuwa ba ne za a ce.
Na'am.
Tana roƙon shi, tana masa magiya cewa dan Allah ya zo shi. Fa qama wa ma'ahu Sa'ad ibn Ubadata wa Mu'az ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'ab wa Zaid ibn Thabit wa rijalun radiyallahu anhu. Wannan duka lansar ne.
Na'am.
Duka mutanen Madina ne. Akwai wata riwaya ta zo da ƙarin waɗansu, dan hatta shi kan shirawi din shi Usama ibn Zaid din yana cikin waɗanda suka yi rakiya din. Sai suka tashi ga baki ɗaya suka tafi suka je gidan. Fa rufi'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sabiyu, sai aka miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaron marashi lafiya. Fa aqadahu fi hijrihi, sai manzon Allah ya rungume shi. Wa nafsuhu taqa'aqa'u.
Na'am.
Shi mara lafiyan numfashin shi yana kamar yana jan dafara, shine taqaqa'u din, wato yana kamar za a ce kamar Eh, shine.
Yana yankewa haka.
To fafadat aynahu, sai idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kwaranya, ma'ana sai ya riƙa hawaye. Faqala Sa'adun, sai Sa'ad, shi Sa'ad ibn Ubada kenan, shugaban Lansar, sai ce ya Rasulullahi ma hada, me muke gani kuma wannan ya ma'aikin Allah?
Qala.
Faqala, sai ce hazihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi. Wato dalili, sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kukan mutuwa.
Na'am.
Kuma shi yake umarni da haƙuri. Amma abin mamaki yanzu sai suka ga ga wani abu ya faru ga na mutuwa, annabi yana zub da hawaye, ga kuma yana ce ai haƙuri, amma shi yana kuka ko?
Na'am.
Kaga dole su nemi bayani. Ba magana ba ce ta inkari cewa me muke gani haka. A'a, sahabbai ba za su wa manzo Allah inkari ba, magana ce, tambaya ce ta neman ilimi. Wannan istifhami ne na neman ilimi. Kuma kaga ko an samu, tunda amsar da ya ba da ce hazihi rahmatun ja'alaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi. Ashe daga nan sai aka fahimci ba dukan kukan mutuwa ba ne aka hana, ba kuma a yi maka wani abu na damuwa ka yi kuka ba ne aka hana. To duk idan ka kalli hadisan nan da duk suka zo akan magana haƙuri akan wata musiba, ladar da ake badawa ba akan ainihin musibar ba ne, ba akan shi ba ne, akan ya ka sarrafa musibar. Yanzu misali sai aka ce wanda ɗan shi ya mutu sai ya haƙuri, Allah zai ba shi lada. To ma'anan shi ba mutuwar ɗan bace ba ta sa ka samu ladar, haƙurin. Dan da ɗan zai mutu sai ka ƙi yin haƙuri, baka da ladar. Kuma kaga ai to sai Allah ya jarabce ka da makanta, sai kai haƙuri, annabi ya ce Allah zai canza maka ya baka aljanna tunda ya ƙwace idanuwanka kana son su. Ma'anan shi ba dan ƙwace idanuwan ba ne, dan da aka ƙwace baka yi haƙuri ba, baka samu ladan ba.
Na'am shi.
Saboda haka ashe ba tasarrufin musiba ba ne, haƙurin shine ladan.
Na'am.
Saboda haka sai aka gane ba wai kuka aka hana ba mutlaƙan, ba wannan ba. Abinda aka hana shine kar ka faɗi abinda zai zama kamar me zan ce masa, kai maganganun da zai nuna kaman ka damu, ka nuna rishin yarda, yawa rishin yarda da abin da Allah ya hukunta.
Na'am.
Kaga ai daman wani wuri yana cewa innal aina la tadma'u wa innal qalba la tahzanu ko la yahzanu wa ma naqulu illa ma yurdi rabba. Idan musiba ta zo aka wa mutum mutuwa, wannan a lokacin mutuwan dan shi ne ko sai na Ibrahim.
Na'am.
Sai ce ai ido dole ya hawaye, zuciya dole ta shiga damuwa, amma da hawayen idanun da damuwan zuciyan duk ba za su sa mu faɗi wani abu ba sai abin da zai yarda da ta Ubangiji. Kaga shikenan, shine ma'aunin. Da haka sai ce hazihi rahmatun ja'alaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi. Ai wannan hawayen da kake gani alama ne na wata rahama da Allah, tausayi da Allah ya sanya a cikin zukatan bayan shi.
Na'am.
Wa fi riwayatin, aw ta riwaya, fi qulubi man sha'a min ibadihi, wata tausayi ne da Allah yake sawa a zukatan wanda ya so daga bayin shi. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, kuma haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala yana jin kan bayin shi masu jin kai ne.
Na'am.
Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka yi ruwa. Ma'ana ta ka'u ta taharraku ta tsari, tana motsawa tana girgizawa.
Na'am. Wa an Suhaibin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahirun, falamma kabira qala lil maliki: inni qad kabirtu, fab'ath ilayya gulaman u'allimuhu as-sihr. Fab'atha ilayhi gulaman yu'allimuhu, wa kana fi tariqihi idha salaka rakibun faqa'ada ilayhi wa sami'a kalamahu fa'ajabahu, wa kana idha ata as-sahira marra bir-rakibi وقعد إليه, فإذا أتى الساحر ضربه, فشكا ذلك إلى الراهب فقال: إذا خشيت الساحر فقل حبسني أهلي, وإذا خشيت أهلك فقل حبسني الساحر. نعم.
Na'am. To wannan hadisi da tsawon shi.
Na'am shi.
Shi ma gashi a riwayar al-Imam Muslim daga Suhaibun Ar-Rumi wanda muka karanta hadisin shi a baya.
Na'am shi.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana malikun fi man kana qablakum, ya kasance an yi wani sarki daga cikin al'ummatan da suka kasance gabaninku. An ce sarkin Najrana ne.
Na'am shi.
Kafin wannan mas'alar, kafin wannan ƙadiyyar kenan, mutanen Najran suna bauta wa gumaka ne. Sarkin ma har yana ganin shine ubangijinsu.
Na'am shi.
Irin wannan baƙin mulkin nan. To wannan ƙadiyyar ita ta juyar da su suka koma Kiristoci, wanda kuma idan ba mu manta ba mun san wafdu Nasara Najran da suka zo wajen manzon Allah sallallahu
alaihi wasallam.
So to kaji dalilin tanassurin su yadda suka koma Nasarawa, amma da ga addinin da suke yi. Saboda wani sarki fi man kana qablakum, daga cikin al'ummatan da suka zamo gabaninku, ya kasance wa kana lahu sahirun, yana da wani boka.
Na'am shi.
Baka raba sarautu da bokaye, musamman a wancan zamanin. Dole ne ma ka'ida ne wanda duk wani abu in zai faru sai an ce a je a tambayi algafata boka ya duba ya gani me yake faruwa, kaza ya ake kaza, me zai faru, ya za mu yi kaza.
Na'am shi.
Saboda haka falamma kabira, kabira, me bambancin kabira idan aka yi wa ba'un kisra da kabura idan aka yi mata rufu'a? Kabura da kabira. Na'am. Kawo babban laifi. Ba haka ba ne. Idan aka ce kabura girma ne ai, kabira ma girma ne. Bambancin su girma na daraja sai a ce kabura. Girma na shekaru sai a ce kabira.
Na'am shi.
So da haka nan ya ce falamma kabira, yayin da shi wannan boka ya tsufa, ƙala lil maliki, Sai ya ce wa sarki, inni qad kabirtu, ka dai ga na tsufa yanzu. Fa ba'as ilayya gulaman uallimuhu sihr.
Na'am Shehu.
Yanzu abin da ya kamata a turo wani matashi, wani yaro. Gulam kawai a ma'anan shi daga lokacin da aka yaye yaro har lokacin da ya kai balaga a Larabci duka za ka iya ce masa gulam. To da haka an ce sai aka aika masa, lokacin da aka aika masa shi wannan yaron kamar shekara 16 ne ina zato. Ana ce masa Abdullahi bin Tamur, Abdullahi bin Tamur. To amma ta iya yiwuwa sunan Abdullahi shine sunan da ya bi shi bayan wannan ƙadiyya ɗin, bayan wannan waƙi'ar. Kila ta iya yiwuwa kafin wannan ba zai zama Abdullahi ba, tunda cikin karatun hadisin za mu ga yadda zai riƙa cewa rabbul gulami, rabbul gulami. Kaga tunda shi algulamu ɗin ya nuna shi bawan Allah ne, sai koma Abdullahi daga bayan waƙi'ar da ta faru. Ya ce fa ba'as ilayya gulamun u'allimuhu sihr. Dan haka ka aiko mun wani yaro wanda zan koya ma wannan harkar ta bokanci. Fa ba'asa ilaihi gulaman yu'allimuhu, sai ya aika masa wani yaro wanda ya zama yana koyar da shi. Wa kana fi tariqihi idza salaka rahibun. Wa kana fi tariqihi, ya kasance a hanyar shi idza salaka, wadda yake bi dan zuwa gidan boka.
Na'am.
Akwai wani rahibun, malamin nasara. Malamin nasara idan aka ce masa rahibi, to kamar a ce irin sufi a musulunci.
Na'am Shehu.
Mai gudun duniya, ya ƙaurace wa al'umma, ya koma yana rayuwa mutawadi'a jiddan, banda ibada ba abin da yake, ba ruwan shi da sha'anin duniya. A addinin nasaranci ita ake cewa rahabaniya. Rahabaniya ɗin nan kuma Qur'ani ya faɗa mana su suka ga dama suka ƙirƙire ta, ba Allah ya sa su ba.
Na'am.
Sai ce to waɗanda suka kula da rahabaniyar nan, suka kiyaye ƙa'idojin da suka ɗora wa kansu a kai, to shikenan suna da ladan abin da suka ƙirƙira. Wa rahabaniyatan ibtada'uha ko wanda Alqur'ani ya faɗa mana rahabaniya ce wanda suka ƙirƙire ta, ba addinin su ya zo da ita ba. To duk wanda yake ya zama da irin wannan ɗabi'ar ta killacewa shi ake cewa rahibi. Saboda haka sai ya zama akan hanyar shi akwai wani rahibi, faqada ilaihi wa sami'a kalamahu. To yaron sai ya taɓa zama wajen wannan rahibin. Da ya zauna suka yi fira, ya ji zancen wannan rahibin, fa ajabahu, sai wannan addinin na rahibi sai ya burge shi, ma'ana addinin nasaranci. Kana iza ata sahira marra bir rahibi wa qa'ada ilayhi. Sai zaman duk ranan da zai wuce wajen boka sai ya tsaya wajen wannan malamin kirista, malamin nasara. Fa iza ata sahira darabahu. Idan ya zo wurin boka sai boka ya ga ya makara, sai kama bugun shi. Fashaka zalika ila rahibi. Sai yayi wa wannan malamin nasara koke cewa ni fa duk lokacin da na zo in na tsaya wurin kan nan na daɗe, idan na je wajen boka bugona yake yi. Faƙala, sai malamin ya koya masa wata dabara, ya ce idza khashita sahira faqul habasani ahli, wa idza khashita ahlaka faqul habasani sahir. Ya ce to daga yau ga dabara mana, duk in ka zo waje na ka makara ka daɗe baka isa wajen boka ba, in ka je wurin boka in zai ma faɗa sai ka ce wallahi daga gida ne aka sa ka wani aiki, an ɗan tsare ka a gida ne, an ɗora ka wani uzuri, shi yasa ka makara. Idan kuma wajen komawa gida ne sai ka tsaya waje na ka makara, in ka koma gida za su yi maka faɗa ko za su doke ka, ka ce musu a'a wallahi bokan ne ya tsare ni yau, karatun yayi tsawo da yawa ne. Wannan sai malamai suka ce to ya malamin addini murabbi mai tarbiyya zai zauna ya koya wa yaro ƙarya, alhali kuma shi tarbiyya ke wa yaron, hasali ma addini yake son ɗora shi, zai koya masa ƙarya. An yi ta maganganu akan menene dalili. Ƙarshe sai suka ce abin da yake faruwa, ita ƙarya ba dukkaninta ba ne take zama laifi. A'a, ai gaba ɗaya in ka kalli dalilin haramta ƙarya abu ɗaya ne, shine kawai. Duk in ka je ka dawo dalili ɗaya ne yasa ake haramta ƙarya: juyar da wata haƙiƙa zuwa akasinta don a cutar.
Na'am Shehu.
To duk ƙaryar da zai zama juyar da wata haƙiƙa zuwa akasinta don a amfanar ba laifi ba ce. Shi ne kawai. Duk ƙaryar da ka ji an ce haramun haramun, zaka iske wannan ne dalili, wato wata haƙiƙa ce aka juyar saboda a cutar.
Na'am Shehu.
To da za a juyar da wannan hakikar dan a amfanar, ba laifi bace. Shi ya sanya a tarihin Annabi Ibrahimu aka samu irin wannan har wuri uku.
Adam alayhi
Ko da yake yakan ce da ita zai dogara, shine laifin shi da yake tsoro a ranar lahira da zai hana shi ceto ko? Ya yi irin wannan. Duk da malamai suna cewa ta Sayyidina Ibrahim za ta iya zama kamar tauriya, tana da mafita. An tambaye shi matar shi ko?
Na'am.
Sai ce yar uwata ce.
Na'am.
Hakika kuma yar uwar shi ce ta fuska guda biyu, da babanta da baban shi wa da kane ne, dama auren gida aka yi, kaga yar uwar shi ce. Sannan a addini yar uwar shi ce. Innamal mu'minuna ikhwatun, kaga ukhuwa ce imaniya, kuma ukhuwa ce ma har ta jini, saboda baba da babawa da kane, kaga yar uwa ce. To amma duk da haka shi sarkin bai fahimci wannan ma'anar ba, ya fahimci yan uwantakar da ma'anar yan uwantaka ta rashin aure ko?
Na'am.
Alaka ce ta yan uwantaka, ba alaka ce ta aure ba. To wannan kenan. Sai ta biyu, an ce a zo a fita wajen bautar gumaka, wajen bikin shekara-shekara da suke na nasu na kafirci. Fa nazara nazaratan fin nujumi wa qala inni saqim.
inni saqim.
Sai ce shi baya da lafiya, so da haka bai tafi ba. Kaga wannan alhali lafiyan shi lau. Shi ma malamai suna ganin cewa tauriya ce ta madda akwai dalilin da ya faɗi ni saqim.
Na'am.
Sai da ya je ya faffasa allolinsu, suka tambaye shi: anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum haza. Wasu malamai suka ce a'a, ai a wannan ma ya musu wani dubara ne.
Na'am Shehu.
Bal fa'alahu, a anta haza, a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Sai ce bal fa'alahu.
Na'am.
Karatu ya fita. An fahimta?
Na'am Shehu.
Kai ne ka aikata mana wannan mugun aiki da allolinmu ya kai Ibrahimu? Sai ce na'am, shi ne ya aikata. Wa Ibrahim ɗin da suke tambaya. Malamai suka ce ma'anan kenan, kabiruhum haza, ai ga babban allolin nan, fasalu, ku tambaye shi, ko shi ma zai ga muku ni na yi.
Shehu.
In kanu yantiqun, in dai har suna magana, ga babban su na, ai shi ai ban kashe shi ba, ku tambaye shi ko shi zai ba ku labari. Kabiruhum haza. Dan haka sai wasu suka ce a'a, wani haɗa ne aka yi saboda a ɓadda sawu. Bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhu in kanu yantiqun.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To amma bal fa'alahu karatun daban, kabiruhum haza fas'aluhu karatun daban. Wannan in ba to shine. So da haka irin ka faɗi magana ba yadda take ba don wata maslaha ba haramu ba ne. Shi yasa aka ce daga cikin ƙarairayin da musulunci bai haramta ba, akwai ƙaryar da mutum zai zo ya yi saboda sulhu tsakanin wasu musulmai suna gaba da junansu, ‘yan uwa ne suna gaba da junansu, sai ka je ka yi ma wancan ƙarya, ka ce ya habawa ne a zunnan ku ko jiyan nan mun haɗu da wane, sai ka faɗi abokin gaban nashi. Ni mamaki, wai daman ba rikici tsakanin ku da wane? Ce ya aka aiko ba ma ga maciji ce, amma kuma jiya mun zauna da shi sai yaban ka yake yi. Kaga wannan makalmomin zai dan yayyafa mu zuciyar wancan ruwa.
Na'am.
Sai ka yi maza sai ka samu wancan ɗayan kuma, wallahi yanzu daga wajen wani nake. Abun mamaki, ashe duk wannan abun kai kaɗai kake haukanka, shi yana can banda yabanka ba abin da yake yi. Sai ka tabbata maganganu nan yabo, shi kenan sai ka kashe zuciyar wannan, ka kashe zuciyar wancan da ƙarya, sai su zama dalilin sulhu. To wannan halada ana badawa akan ta. To za haka sai malamai suka ce wannan ma abin da rahibin nan ya koya ma yaron nan, duk da a zahiri ya koya masa ƙarya, amma maslahar da ke cikin yin ƙaryar ya fi illar da ke cikin rashin yinta.
Na'am Shehu.
So da rashin yinta zai haifar da illa, amma yinta zai haifar da wata maslaha diniya, kuma za mu ga maslahar yadda za ta bayyana nan gaba. Saboda haka irin waɗannan mawaƙi ɗin babu laifi a yi irin wannan mu'amalar saboda maslahar da ke ciki.
Na'am Shehu.
Bainama huwa ala zalika iz ata ala dabbatin azimatin qad habasat nasa.
Na'am.
Sai ce to yana ta rayuwa irin haka, ya tsaya wajen malam, ya wuce wajen boka, Sirrin shi a ɓoye, ba wanda ya san me yake yi.
Na'am Shehu.
To wata rana yana tafiya sai ya zo ya iske wata ƙatuwar dabba ta tsara hanya. A wata riwaya ta al'imamu Tirmizi, ina zato ya ce zaki ne.
Na'am Shehu.
Shine wannan dabba azima ɗin. Sai ya iske wata dabba ƙatuwa ta tsara hanya, ta hana mutane wucewa. Faƙala, sai cewa ya shi wannan yaro, al-yawma a'lamu sahiru afdalu amir rahibu afdalu.
Amin raki Abdul.
Sai ce to yau ga wata rana ta zo mun, tunda ai har yanzu bai yanke, yana ji daga boka, yana ji daga malam, amma bai yanke wanne ne ya fi ƙwarin dalili ba. Sai ce to yau zan gane, ga wani dalili ya zo min da zan fahimci ayyuhu wane ne ayyuhuma afdal, arrahibu am sahir.
Na'am Shehu.
Fa akhadha hajaran, sai ya ɗauki wani ɗan dutse.
Faqala.
Fa qala, sai ce, Allahumma in kana amrul rahibi ahabba ilayka min amri sahiri faqtul hazihi dabba hatta yamdi an-nasu.
Na'am.
Yace Allah, in dai lamarin malam shine ka fi so, shi ya fi zama akan gaskiya fiye da lamarin boka. Yana yawan cewa malam da boka, amma kar wahami ya ɗauki mutane akan yana nufin wancan malamin rahibi ɗin da kuma wancan bokan. Idan lamarin wancan malamin nawa rahibi shine ya fi zama daidai, shi ka fi so akan na bokancan, to Allah ka sa dalilin wannan jifar da zan yi in kashe wannan dabbar don mutane su samu su wuce. Farama hafa qatalaha. Haka ko aka yana jifarta, abinda ba a saba gani ba, dutse ya jefi zaki, zaki ya faɗi ya mutu.
Na'am Shehu.
Wannan ba a saba gani ba, kuma da hannu ba da majajjawa ko wani abin harbi ba.
Na'am.
Haka take faƙatalaha, sai ya kashe wannan dabba. Wa nasu, sai mutane suka wuce. Fa atar rahiba fa akbarahu, sai taho ya zo wajen malami rahibi, sai ba shi labarin abin da ya faru. Fa qala lahu rahibu, sai rahibin ya ce masa, ai bunayya. Wannan ai din nida'i ne. Ka san dama yana daga cikin nida'i akwai adawatin nida.
Na'am.
Akwai adat lil nida'il qaribi, akwai adat lil nida'il ba'id, ko?
Na'am.
Ai ita ce ake yin nida'i da ita ga wanda yake kusa, da irin a da ai. Amma su ya nida'i ne lil ba'id. Wanda da a balaga kuma ana ɗauko nida'i, adatun nida'i lil ba'id, sai a sanya wa wani ƙaribi saboda a nuna ko da ana kusa da shi a hissi, amma a ma'ana nesa yake da kai. Kamar yadda ake ɗauko kuma nida'ul adatun nida'i lil qarib a sanya ma wani ba'idi saboda ko da ana nuna cewa a nesa yake a hakikatan a wannan a hissi, amma dai a ma'ana ana kusa da shi. Kamar yadda zaka gani masoya da yawa in suna yabon manzon Allah, sai kaga sun yi amfani da adatin na nida'in qaribi, amma tsakaninsu da annabin akwai nisa na makani, bu'udu makani.
Sallallahu alaihi
Kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake ce, amaulaya ya khairal bariyati khaira man bihi hutada aw yuqtada bahajata zaman. Kaga amaulaya a lilida'il qaribi ne, amma sai ya sanya shi wajen kiran manzo Allah dan ya nuna kusancin shi da shi a ma'ana, wa in kana ba'idan minhu a makani. Saboda haka sai ce, ai bunai, ya kai ɗana, antal yawma afdalu minni. Sai ce ko da dai kaga kamar na fi wancan bokan, ko haka ne, sai ce amma kai kuma kafi ni a yau dai, dalilin wannan abin da ya faru yau, ni na yadda kai ka mafi ni, anta afdalu minni. Domin qad balaga min amrika ma ara, lamarin ka fa har ya kai yadda nake gani ɗin nan. Wa innaka satubtala, to amma ga labari zan baka, lallai ka san cewa kai ɗin nan wata rana fa zamani na zuwa sai an jarabce ka, zaka shiga wani ibtila'i na bala'in mutane. Fa ibtilita, idan har ya tabbata anan, fa in wa innaka satubtala, ta yaya gane za a bala'ance shi? Ta iya yiwa ta dalilin tajribar rayuwa. Duk mutumin da ya zo da wani abu da ya saba wa al'umma sai ya sha wuya. To kila ta wannan dalilin ya faɗa masa, ko kuma a ta firasa ne ya gaya masa, ittaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, ko kuma ta kashafi ne, duk zai iya yiwuwa.
Nan sai ya faɗa masa da jazami, wa innaka satubtala, lallai kai sai an jarabce ka. Amma da ya tashi ƙarin bayani sai fa inibtulita, anan sai kawo kamar yana kokwanton za a jarabce shi ko to ya ce to in har ya yuyu an jarabce ka din, fala ta dulla alayya, kar ka taɓa yarda ka gaya musu labari na, kar ka ce ni na koya maka wannan abin, ka ja bakin ka kai shiru ka ƙyale kawai, duk abin da zai faru ya tsaya iyakanka, kar ya iso kaina. A wa kana al-gulamu yubri'u al-akmaha wal abrasa wa yudawi an-nasa min sa'ir al-adawa'i. Sai lamarin yaron ya kai har ta kai yana warkar da makaho, yana warkar da mai albaras, yana magance cututtuka kala-kala. Fasami a jalisun lil maliki kana qad amiya fa atahu bi hadaya kathiratin fa qala ma hahuna laka ajma'u in anta shafaitani. Akwai wani dan majalisar sarki ya samu jarabta ta makanta, da ya ji labarin cewa wannan yaron yana magance makanta, sai ya taho ya same shi, ya zo masa da dukiya mai yawa. Wasami a jalisun lil maliki kad kana kad amiya, sai wani dan majalisar sarki ya ji labari wanda ya kasance ya makance, fa atahu, sai ya zo wajen yaron bi hadaya kathiratin, da wasu kyaututtuka masu yawa. Faƙala, sai ce masa ma hahuna, duk abin nan da kake gani gaba ɗaya laka, naka ne, ajma'u duka, sharaɗi kawai in an ta shafaita ni, in dai har ka warkar da ni, na ji labarin kana warkar da makafi, ka warkar da ni kawai, wannan dukiyar duk ta zama taka.
Na'am
Faƙala, sai yaron ya ce inni la ashfi ahadan, ni bana warkar da kowa, inna ma
yashfi Allah ta'ala.
Kawai dai mai warkarwa shine Allah, ba ni bane, Allah ne yake warkarwa ba ni ba. To anan irin mutanenmu sai su zo su riƙa dogaro da ire-ire waɗannan hadisan da sauran, suna ce ai tauhidi, tauhidi, tauhidi.
Na'am to.
Wato ya kamata a fahimci shi wannan yaron yanzu yana cikin wata al'umma da bata ma yadda da Allah ba tukuna, balle ma ta yadda Allah shi yake yin komai, can yake son ya kai su. So da haka ashe irin wannan khitab din kana iya bambancewa da wane ne farkon shiga musulunci da wane ne already daman musulmi ne, duk ya san waɗannan abubuwan. Idan musulmi kake magana da shi mumini, sai ka ce na warkar da kai, ba za ka taɓa tunanin a zuciyar shi zai ji cewa kai kake da tasarrufin warkarwa ba Allah ba, kai kawai sababi ne. Duk musulmi mumini ya san wannan, ba sai ka koma da shi baya ba kana ce ai ba bai warkarwa sai Allah, ai ya san wannan. Ai kawai dai yana bin bayan asbab ne, waɗanda su kuma waɗannan asbab ɗin Allah ne ya ɗora su akan haka. Allah yana da damar ya fitar da shuka ba sai an yi ruwan sama ba, amma sai ya maida fitar da shuka sai an samar da ruwa. Yau da ruwa zai ɗauke, ba zuwa za ku yi ta addu'a Allah Ubangiji ka tsare shukan mu ba kawai ta ci gaba da rayuwa. Allah mai iko ne haka, sai dai ku ce Allah ka kawo ruwa. Kai ka ce ruwan ne yake rayar da shukan, amma ai duka mun san ruwa sababi ne. Ko a balaga akwai abin da ke cewa almajazul aqli, majaz ne aqlan, a hankalce kawai, amma kai ka san hakikan shiga yadda yake, ba hakika bane, majazi ne a hankalce. So duk irin abubuwan da ake na tawassulat da irin waɗannan abubuwan zaka iske majazi ne aqlan. Ya Rasulullahi kai mana kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da zaka ji suna cewa kufuriyat ne, shirkiyat ne a cikin waƙoƙin magabata. In zaka ji misali suna yawan kawo maganganu a cikin Alburda, suna cewa daga cikin mugun kafircin da ke cikin Alburda da shirka, suna faɗin abubuwan da zaka ji mai Alburda yana roƙon Annabi. Akwai wasu baitoci da suka riƙe mawuta suna buga misali da su, kamar wanne ne? Walan yadiqa rasul ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka Yaji mutum ya buzabura ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah.
Ya akramal khalqi ma aluzu bihi inda hulul hadis.
Kaga wannan sabon imani zaka, sabon tuba zaka wa wannan karatu. Amma musulmi mumini muwahhidi tintini, shi ka dawo da shi baya da wannan magana, ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka
Da hulul hadis.
inda Hululil hadith al amami lan yadiqa rasulullahi jahuka bi idhil karim tahalla
bismi muntaqimi.
Irin waɗannan abin da zai baka mamaki kamar to kar dai mu tsawaita a wannan. Wannan dai shine. Da haka wannan shi yaron yana magana da sabbin tuba ne, ba masu tuban ba fa tukunna, yanzu tauhidin ma yake tallata musu. Shi yasa ya ce ana la ashfi ahadan inna ma yashfi Allah ta'ala, ni bana warkar da kowa, Allah shi yake warkarwa. Fa in amanta billahi ta'ala da autullah fa shafaka. Ba dukiya nake ansa ba kuma ni sharadi in kana so kawai in yi addu'a Allah ya baka lafiya shine kai min alƙawari zaka yi imani da Allah. Matukar ka yi imani da Allah to ni ko da autullah zan roki Allah fa shafaka, shi ko zai warkar da kai take. Fa amana billahi ta'ala, nan take wannan dan majalisar sarki sai imani da Allah. Fa shafahu Allah ta'ala, sai Allah ya warkar da shi. Fa atal malika fa jalasa ilaihi kama kana yajlisu. Kawai yana sarki na zaune fada sai ga mutumin nan ya zo. Ya zauna wurin shi yadda ya saba zama kafin ya makance.
Na'am.
Fa qala lahu malik, sai sarki ya ce masa man radda alayka basarak? Ikon Allah, wane ne mayar? Yana tambaya da mamaki. Istifhamu ta'ajjub ne wannan. Yace wa ya mayar maka da ganinka ne? Qala rabbi. Bai ce yaro ba, saboda da ya zo wajen yaro kaga yanzu yaron ya yi wata samar da wata hanya ta da'awa.
Na'am.
Da ya zo ya ce ga dukiya ka warkar da ni, sai ce to yanzu da aka zo fada sarki ya tambaye shi wa ya warkar da kai, zai ce yaro.
Na'am.
Me sarki zai ji a ran shi? A buƙata ta biya, dama ai mun tura shi wajen boka ne dan ya koyo wannan. Da haka sai yaro ya ki cewa ni zan warkar, Allah. Saboda shi wannan dan majalisar zai taya shi wajen da'awa. Da haka da ya ce marar da alaika basrak, sai ce rabbi, ubangiji na. Kala walaka rabbun gairi? To daman kana da wani ubangiji ba ni ba? Kala sai ce rabbi wa rabbuka Allah, ƙwarai ko ina da shi ubangiji na, kuma kai ma ubangijinka shine wa? Shine Allah. Fa akhadahu, sai sarki yasa aka kama shi. Falam yazal yu'azzibuhu hatta dalla alal gulami, ya ci gaba da masa azaba, ba a gushe ana masa azaba ba har dai sai da ya da kanshi ya bare ya faɗi cewa ga wanda ya ɗora shi akan wannan sabon addini. Ya faɗi, ya nuna musu, ya faɗi maganan yaron. Waji abil gulami, sai aka zo da yaron. Faƙala lahul malik, sai sarki ya ce masa ai bunayya, ya kai yaro.
قد بلغ من سحرك ما
Kar balaga min sihirika ma tubri'ul akmaha wal abrasa.
Na'am.
Wa taf'alu wa taf'alu.
Na'am.
To yanzu lamarin sihirin naka kenan har ya kai inda kana warkar da makaho, kana warkar da mai albaras, kana yin kaza, kana yin kaza. Wata riwaya ce wa taf'alu ma taf'alu, nan kuma wa taf'alu wa taf'alu, kana kaza, kana kaza, kana kaza.
Na'am shehu.
Sai cewa yayi inni la ashfi ahadan, ce a'a, ni bana warkar da kowa, inna ma yashfi Allah ta'ala, Allah shine mai warkarwa. Fa akhazahu falam yazal yu'azibu hatta dalla ala rahib. To shi ma fa haka sarki sai yasa aka kama yaron, aka yi tamar azaba har sai da ya faɗi ai shi ma wurin malam ya je ya samu wannan addinin. Kaga da can malam ya ce duk abin da za ya kar ka nuna ne, amma dai kai kasa daurewa sai ya nuna malam. Waji
قيل له ارجع عن دينك. نعم.
Waji abin rahibi, sai sarki yasa aka kamo wannan malami. Wakila lahu, sai aka ce masa irji an dinika, ka fita daga wannan addinin naka. Fa aba, sai ya kiya. Fada a bilmi ishari, a wata riwayar bilmin ishari ne, duk lahaja ce kuma ana faɗa.
Na'am.
Ana ce masa alminshar, ana ce masa alminshar, zarto.
Na'am shehu.
Saboda haka sai sarki yasa aka zo da zarto.
فوضع المنشار في
Bi alminsharu fi mafriqi ra'si.
مفرق رأسه.
Sai aka ɗora wannan zartan a tsakiyar kan malam. Wa shaqqahu hatta waqa shiqqahu. Aka yanka shi biyu har sai da kowane ɓari ya faɗi gefe da wannan zarto. Thumma ji'a bil gulami a fa shaqqahu hatta waqa shiqqahu.
Na'am.
Thumma ji'a bi jalisil malik. Kaga an a gaban yaro akai wannan.
Na'am.
Yana kallo yadda aka wa malamin shi ko?
Na'am.
To sai kuma shi kuma aka ɗauko almajirin shi. Tunda ai shi wurin waye koyo addini?
Wurin malam.
Wurin malam, kaga malamin shi.
Na'am.
Waye koya wa addini? Dan majalisar sarki, kaga almajirin shi.
Na'am.
Haka sai aka kamo malamin aka yanka, aka kamo almajirin aka yanka.
Na'am.
Shine faji'a bi jalisil malik, sai aka zo da dan majalisar sarki, fa qila lahu irji an dinika.
فقيل له نعم.
Ka fita daga addinin nan naka. Fa ba sai ya kiya. Fawdi al misharu fi mafriqi ra'si fa shaqqahu bihi hatta waqa shiqqahu. Shi ma aka yanka shi kamar da aka yi wa malami. Yanzu wa ya rage?
ثم جاء بالغلام.
Sai yaro kawai.
نعم.
Sun majiya bil gulami, sai ya ce to a zo da yaron. Aka zo da shi, faƙila lahu, sai ya ce masa irji an dinika, to kai ka fita daga addininka, wato kaga abin da aka wa malaminka da almajirinka ko sauran kai, da haka kai ma ka fita. Fa ba sai ce ba zai fita ba. Fa dafa'ahu ila nafarin min ashabi, sai sarki ya sanya shi a hannun wasu jama'a daga mutanen shi. To a nan mutanen shi min ashabil maliki ake nufi ko min ashabil gulami?
نعم شيخ.
Wasu malamai sun tafi akan cewa min ashabil gulami.
نعم.
Yara abokan shi yaron ya sarki yasa aka kirawo, da aka kira sai ya haɗa su da shi. Dalilin da yasa wasu suka tafi akan wannan, suka ce sarki ya yi haka saboda kar a je ma ya da'awar shi ta fara tasiri a zukatan samari sa'annin shi, to bari a nuna musu azabar da za a mai dan kar wani ma ya sha'awar shiga addinin shi. Shi yasa aka haɗa su da shi su halarci azabar da idan su, su san cewa in ma da mai irin wannan dan burbushin addinin wannan tunanin, to ya san makomar shi.
نعم.
Kaga aka yi haka da abokinsu, hankalinsu zai tashi, ba za su ƙara yi ba. Haka shi yasa suka rajjahar, wasu suka rajjahar da cewa min ashabihi ma'ana min ashabil gulami ake nufi.
نعم. نعم شيخ.
Faƙala, sai sarki ya ce musu izhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ku tafi da shi dutsi kaza, fas'adu bihil jabala, ku haura da shi can ƙwalƙolwar dutse. Fa iza balagtum zirwatahu, idan kun je ƙarshen ƙwalƙolwar dutsen,
فإن رجع في دينه عن دينه.
e fa in raja an dinihi, sai ku ja mai kunne, in ya yarda ya dawo daga addinin nashi shikenan.
نعم. إلا فطرحوه.
Wa illa fatrahuhu, idan kuma ya kiya ku cillo shi daga saman dutsen, ku wullo shi kawai da ƙarfi ya faɗo ya farfashe.
نعم. نعم. فذهبوا به.
Fa zahabu bihi, sai suka tafi da shi, fa sa'idu bihi aljabal, suka hau saman dutse da shi.
قال
Faƙala, sai da aka je ƙwalƙoluwar dutsen, sai yaron ya ce Allahumma akfinihim bima shi'ita.
اكفنيه.
Ubangiji na, ya Ubangiji, ina roƙonka ka isar mun sharrunsu da abin da kai nufi da abin da ka so. Ma'ana kamar Allah kai musu yadda ka so. To me ya faru? Farajafa bihimul jabala ko farajafa bihimul jabalu fasaqatu. Kawai sai dutsen ya kama girgiza da su, duk sai suka farfado, suka mutu duka.
نعم.
Wa za a yamshi ilal maliki, amma shi sai ya fita lafiya. Daga can ina ya nufa? Sai fada. Ya dawo wajen sarki. Fa qala lahul malik, sai sarki ya ce ma fa'ala sahabuka, to ya abokan naka kuma? Kaga a nan sun ƙara ƙarfafar riwayar waccan, ra'ayin wancan da suke cewa min ashabihi ay min ashabil gulami.
نعم.
Dan bai ce masa ma fa'ala ashabi ba, sai ce ma fa'ala ashabuka.
نعم.
Me ya faru da abokan naka ne? Ya aka yi suka ƙyale ka? Kaga tunda sai ya dawo kenan ƙyale shi suka yi. Me ya faru da abokan naka ne?
قال
Faqala kafanihumullah, Allah ne ya isar mun sharrin su kawai.
كفانيهم الله.
Sai ba shi labarin me ya faru da su. Fa dafa'ahu ila nafarin min ashabihi, sai aka sake kirawo wasu abokan shi kuma, aka sake bashi su, aka sake ba su shi. Sarki ya ce izhabu bihi fahamiluhu fi qurqurin wa tawassatu bihi al-bahra. Ku tafi da shi, ku je bakin gabar ruwa, ku dora shi akan jirgin ruwa babba, ku tafi sai kun je tsakiyar teku. Fa in raja an dinihi wa illa faqadhifuhu. Idan ka je tsakiyar ruwa ku sake ja mai kunne, in ya yarda ya fita daga addini shikenan, in bai fita ba wulla shi cikin ruwa.
نعم.
Fa dhahabu bihi, sai suka tafi da shi. Fa qala Allahumma kfinihim bima shi'ita. Sai da aka shiga tsakiyar teku akan katon jirgin ruwa, sai Allah ya ce to Allah ga ka ga su, kai musu yadda ka so.
فأنت.
Fan kafa bihim safinatu fagariqu. Nan take jirgin sai ta kife da su, duk sai suka nutse suka halaka, shi kadai Allah ya tsira ta. Waje ayyimshi malik, sai kuma sake dawowa wajen sarki. Fa qala lahu malik ma fa'ala sahabu. Sarki ce masa to me faru da abokanka kuma? Fa qala kafanihimullahu ta'ala, su ma Allah ya sar mun sharrin su. Fa qala lil malik, sai yaron da kanshi ya ce wa sarki ranka ya daɗe, innaka lasta biqatili, ba fa za ka iya kashe ni wata wannan hanyoyin da kake bi. In har kana son iya kashe ni, sai ce to ga hanya, hatta taf'ala ma amuruka bihi, sai dai in kana son kashe ni ka aikata abin da zan gaya maka ɗin nan.
Qala wa ma huwa? Sarki ya ce to menene abin da zan yi ɗin nan? Qala, sai cewa ya tajma'un nasa fi sa'idin wahidin, ka tattara mutane a wani babban fili. Wa taslubuni ala jiz'in, ka samu wani kututturen dabino sai ka bankare ni akan shi. Summa khussa hama min kinanati, sannan sai ka ɗauko kibiya daga cikin jakar kibiyoyi na, mu kwari muke cewa abin zuba kibiyoyi. Ka ɗauko kibiya daga cikin kwarina. Summa da'i sahama fi kabidil qausi, sai ka sanya kibiyar a cikin baka. Thumma qul, sannan ka ce bismillahi rabbil gulami sun marmini. Sai ka ce bismillahi, da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Ka faɗi kowa yana ji. In kai haka sai ka harba mun. Fa innaka idza fa'alta zalika qataltani, kana yin haka zaka kashe ni. To yaro ya ba da ran shi dan ayi da'awa. Shi kuma sarki idan shi ya rufe, gani yake yi yaron ne kawai matsalar. Dan haka ko wannan hanyar aka bi, ai wannan ya ma taimaka masa. Da yan mutane 5, 10 ne ake hada a ce ku je ku jefo shi daga dutse, ku je ku jefa shi ruwa. Yanzu a idon duniya ne za a yi, kaga duk duniya za ta ƙara jin tsoro kenan. Shi yana ganin dubara aka koya masa. Fa jama'an nasa fi sa'idin wahidin, haka ku sarki yayi tara mutane a wani babban wuri. Wasa labahu ala jiz'in, ya bankare yaron akan wani kututturen dabino. Summa akhadha sahaman min kinanatihi, sai ya ɗauko kibiya daga kwarin yaron. Thumma wada'a sahama fi kabidil qausi, sannan sai ya sa wannan kibiyar a tsakiyar baka. Thumma qala, sai ce bismillahi rabbil gulami. Kowa yana ji da ƙarfi, ce bismillahi rabbil gulami. Thumma ramahu, sai ya halbi yaron. Fawqa sahamu fi sudugihi, sai wannan kibiya ta abka a sudug. Kuma tuzan ce wannan gurin nan tsakanin ido da kunne shine sudug. Me yake ce masa da Hausa?
Kai haka yi ne.
Kayakaye ko? Shine kayakaye? To shine. Sai subhanallah, fa wada yadahu fi sudgihi, zafin sauka kibiyan sai ya sa ɗora hannun shi akan wurin. Mata, sai ya mutu. Allahu akbar. Faqalan nasu, to ai ko ana yin haka mai jama'a suka ce amanna bi rabbil gulami, amanna bi rabbil gulami. Kowa sai imani kuma gaba ɗaya. So da ai sun ga abun mamaki, yaron da aka kai shi kan dutse dan a halakar bai mutu ba, aka je da shi tsakiyar ruwa bai mutu ba, amma yau da aka ce bismillahi rabbil gulami sai ya iya mutuwa da kibiya. Kai wannan rabbul gulami ba ƙarami ba ne. Duk sai suka imani da rabbul gulami. Amanna bi rabbil gulami, amanna bi rabbil gulami. Fa utiyal maliku fa qila lahu, sai aka zo wajen sarki aka ce masa araita ma kunta tahzaru qad wallahi nazala bika hazurka. To ranki daɗe, abin da kake tsoron dai wallahi yanzu ya auku. Kad amana nasu, mutane duk sun imani. Fa amara bil ukhdudi bi afwahi sikaki, sai yasa aka gina ramuka a kan hanyoyi. Fa khuddat, sai aka yayi umarni da a gina, sai aka gina. Wa udrima fi niran, aka hura wuta a ciki. Wa qala, sai ce man lam yarji an dinihi, duk mutumin da ya ki yarda ya fita daga addinin shi, fa aqahimuhu fiha, ku jefa shi cikin wannan wutar da aka gina a wannan ramukan. Aw qila lahu, ko kuma ku tirsasa masa. Kaga a nan nan aw qila lahu shakku minar rawi ne.
Na'am.
Rawin yayi shakka cewa yayi fa aqhimuhu fiha ko kuma ku ce masa aqtahim, ma'anan biyu ne. Ko ku ɗauke shi ku jefa shi, ko kuma ku tirsasa shi dole ya kai kanshi ya saka kanshi a wutar.
Na'am.
Duka dai muradin dai guda ɗaya ne, shine faɗa wutar. Fa fa'alu, sai mutanen sarki suka aikata haka, hatta ja'at mar'atun, har aka zo har wata mace ta zo, wa ma'aha sabiyyun laha, tana goye da wani jariri, an ce watan shi 7 lokacin kwata-kwata. Wata qa'asat, amma da aka zo da ita za aka ce ta shiga wuta sai ta kiya. Ta qa'asat, sai ta ki an ta qa'a fiha, akan ta afka cikin wutar. Fa qala lahal gulamu, sai wannan jaririn da ke bayanta ya ce ya ummahu, ya baba. To kaga ya umma.
Na'am.
Amma shi ma ya ummahu ya rubuta nan ko?
Na'am shi.
To ya umma, isbiri, ki yi haƙuri, Fa innaki alal haqq, hakika kina kan gaskiya. Ma'ana ya ce mata ki yi haƙuri ki faɗa cikin wutar. Rawahu Muslim. Zirwatul jabali a alahu, can da ya ce zirwatul jabali yana nufin can ƙolƙoluwan dutse. Wahiyar bi ƙasar zalil mu'jama, ita zal al mu'jama din ana yi mata kasara wa dammiha a wata, ko kuma a mata damma, duk ɗaya. Ana cewa zirwatu, ana cewa zurwatu.
Na'am.
Allah, menene wannan al mu'jama ɗin da zaka ji an ce misali bizalil mu'jama, bil jimil mu'jama, bil kha'il mu'jama, bizayil mu'jama? Me ma'anan wannan? Ko kuma a ce bidalil muhmala, birra'il muhmala. An taɓa gane ma'anan wannan a cikin karatu? Asali da dalun da zalun duk iri ɗaya ake rubutawa.
Na'am.
Idan Balarabe ya zo karantawa, siyaƙi zai ganar da shi wacce ce zalun ɗin ce ko dalun. Da ra'un da zayun duk ɗaya ake rubuta shi. Balarabe in ya zo karantawa, siyaƙi zai fahimtar da shi zayun ce a wurin ko ra'un. Yanzu idan aka zo rubuta zirwatul jabali, sai aka rubuta wannan zalun ɗin ba a yi mata ɗigo ba. Idan Balarabe ya zo da ya duba tarkibin, to ba zai ce dirwatul jabali ba, dan ya san babu dirwatul jabali, zirwatul jabali ne. To da kanshi zai gane menene. To da aka samu intisharin rubutun Larabci sai shiga cikin waɗanda ba Laraba ba, ajamawa, to su sai suke kasa bambancewa. Sai aka ce to yanzu saboda ajamawa, inda dalun take ku barta, shine ihmalinta, a barta yadda take. Zalun kuma a yi mata ɗigo, a yi ijaminta, a maida ta ita ma wata ba ajamiya, saboda ajamawa a yi mata alama. To duk haruffa masu iri ɗaya amma ɗaya da ɗigo ɗaya ba ɗigo, to sai a cewa mai ɗigon mu'ujam, mara ɗigon muhimmal. Addalul muhmala, azzalul mu'jama, arra'ul muhmala, azzayul mu'jama, atta'u al-muhmala, azza'u al-mu'jama. To kuma a nan menene dalilin da ya sanya a rubutu sai ka ga sun rubuta, sai a ce misali bizalil mu'jama? To da sai su ce bizali mana kawai, ba sai sun ce al-mu'jama ba. To dalilin rubutawan kuma saboda tsoron tashifi. Idan aka zo sai aka rubuta wajen kwafowa sai ɗigon ya ɓace wa mai karatu. To har yanzu ta koma biddali kenan. Amma da kaga mu'ujama, to ko ba ɗigon ka san zalunci ake nufi. To shi yasa suke sanyawa mu'ujama. Idan suka sa biddali, saboda kar ka samu wahami, sai a ce almuhmala. To ka san ko kaga wani ɗigo ya faɗo, to ba zalun bace, dalun ce. Shi yasa suke bambancewa wannan. To shine ma'ana yace wal qurqur bi dammil qafaini, kafin ɗin guda biyu duka ana yi musu damma. Nau'un minas sufuni, wani nau'i ne na daga jiragen ruwa. Wa sa'id huna al-ardul bariza. Yace as-sa'id anan ma'anan shi fili yalwatacce. Abin da yasa yace anan, dan karka ɗauka in yace maka al-ardul bariza, duk inda kaga sa'id ana nufin al-ardul bariza. Akwai inda ba haka yake nufi ba, wanda ta zo a cikin Alqur'ani. Fatayammamu sa'idan tayyiban, nan turab ake nufi. To shi yasa yace huna, ya kayyade ta da ba dukkan sa'id yake zuwa da ma'ana al-ardul bariza ba. Wal ukhdud ash-shuquq fil ard kan nahr saghir. Shi kuma al-ukhdud sune yan kekketawar da ake yi wa ƙasa, a yi mata ramuka kamar yan ƙananan ƙoramu. Wa udirma uqida, ma'anan udrima wa adrimu fi hannar shine ay auqidu fi hannar, ku hura wuta a ciki. Wan kafa'at, jan da aka yi maganan safina din, fan kafa'at bihim safinatu ay in qalabat, ta kife. Wa taqa'asat da aka yi maganan matar da ta yi taqa'usi, ay tawaqqafar wa jabunat, ta tsaya ta ji tsoro.
Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, za mu tsaya ku.
Na'am.
Alhamdulillah.
Allah ya saka alkhairi.
Ko tambaya? Ba tambaya ko?
Na'am.
Alhamdulillah. Fatiha, salatul fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.